Matasan Ma'aiki TV.
Mu na annabi ne masoya, mu ne matasan ma'aiki.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka saba kawo muku fitaccen sha'iran yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wannan gidan TV namu mai suna Matasan Ma'aiki TV. Yau ma kamar kullum mun je inda muka ɗauko muku wata sayyida daga cikin wannan hadara ta yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyida, za masu kallon mu za su so su ji ko wace ce sayyida.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Suna na Rukayya Saliu, wanda aka fi sani da Argin Biya. Ni haifaffen garin Jos ce. A nan Usme Street kusa da Fatima Church kenan, kafin wajen zama mu ya koma Anguwar Rogo. Yanzu dai da'iman ina zama Anguwar Rogo. Na yi primary school ɗina a Nawarudin Primary School. Na yi secondary school ɗina a wani makaranta ana ce mishi Easy Commercial. Kafin na rubuta WAEC ɗina a CIS a nan Bauchi Road. To bayan WAEC dai an ɗau lokaci ana neman kuɗi dai kafin kuma na koma university. Na yi diploma a computer kafin kuma yanzu nake degree ɗina a under Mascom a National Open University. A nan nake degree ɗina. To still dai duk da haka ina aiki a bakin University of Jos, wanda ina da business center da nake abubuwa na yau da kullum da shi. Yadda na fara yabo, farko ya tashi dai a makarantar da na je, makarantar Asabar da Lahadi, Madarasatul Kanzil Madassami. To a nan akwai ajin kasida da muka fara yabo tun farko a wannan wajen. To daga nan muna tare da marigayi Ɗan Lami, Allah ya jaddada rahama a gare shi. To sai zo ya buɗe face ma a cikin group na gani, Jara Gamar Mata Foundation. Na tsinci kaina a ciki duk da ban ce komai ba, sai da ya kawo ziyara makarantar Kanzu sai ya ce, "Ke kin ga an sa ki a cikin group amma baki taba cewa komai ba." Ai sai na ce mishi, "Eh to na ji kuma sunan ya min daɗi." Sai na ce, "To me ake yi a ciki?" Sai ce, "To sai ki zo in kika gangaro Zololo Junction zan gaya miki abin da ake yi a ciki." To da na gangara sai ya nuna min abin da ake yi a ciki shine yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A takaitan takaitawa dai sai da kamar Sayyidi Ɗanlami shine silar fara abun.
Gaskiya shine silar fara abu.
Yawwa, shine ya zama tsani.
Ya zama tsani.
To masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawa take kasancewa daga bakin Sayyida kenan. Sayyida, a cikin wannan tafiyar da aka daɗe ana yi, za mu so mu san ko masu kallon mu za su so su ji wani irin nasara aka samu a cikin yabon, ko wani irin ƙalubale aka iske, tunda yan uwan juna ne, in an samu waccan a duk tafiya ana iya samun wani.
samun wani. Gaskiya ne. To maganar nasara dai ka alhamdulillah an samu nasara, saboda yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ni inda bana tunanin zan je, kuma ya sa na haɗu da manyan mutane wanda ban taɓa tunanin zan haɗu da su ba. Kuma akan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko tafiya nake yanzu a hanya, wani zai iya gani ko wata gashi dai ya girme ni komai da komai, ya je yana sai ya da har yana neman ya ce zai durƙusa ya kwashi gaisuwa, wanda In na kalli irin wannan sai in gani kaina na san matsayin bai kai hakan ba.
An samu nasara. Babban nasara ne, kin ga Allah ya kawo ɗaukaka a ciki ke.
Gaskiya Alhamdulillah. Idan muka zo ɗayan ɓangaren abun na rashin nasara kuma, kusan in ce kyara ne ya fara. Me nake nufi da kyara? Kamar irin farko idan ka ɗauko abin ka ce zaka tafi ajin kasida, sai a ringa ganin me kuma wannan yake, mina ne ajin kasida, mecece, me zai me azai, because abin da mutane suka expecting duk inda zaka je neman abu suna expecting income, maybe karuwa ko na biyan kuɗi ko na abu. Kaga to idan su ga to wannan inda kike zuwa da me kike karuwa da shi. To dan saboda na sai na fuskanci akan haka, na fuskanci ba kowa ba ne san muhimmancin annabi akan irin wannan abu, saboda gani suke kamar kawai tafiyan kawai kake baka da ba wani future wani abu da zaka je ka
Wani yana zai je ya nemi kuɗi kuma ke ki tafi da ba biyan ki za a yi ba, da ƙarshe ma dai ki kashi.
Kuma ka ɗauki lokacin za a yi ba. Irin haka.
Gaskiya ne. Masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawar mu take kasancewa tare da Sayyida. Sayyida, to wace kasida ce ta zama sanadiyan fita shahara haka a sanki?
Kasidar da ta zama ta shahara da aka sani, kasidar mai ita ce, kusan da ita aka san shi. In aka ce maka Ɗan Lami sai a ce maka mai jara gabar mata.
Ragamar mata.
To bayan rasuwarsa sai muka ga kai, tun da shi ya yi muryar namiji, bari mu ma mu dora mu yi muryar mata.
To shine da muka ɗora muryar Jaragamar Mata, to shine a tunani ya fi jan hankalin mutane da ya sa suka ce, "A ai wane ya tafi bai tafi ba, tunda abin da ya bari kusan ana yin shi." To da muka ɗora muryar Jaragamar Mata, muryar mace, to shine Allah ya sa mutane suka yi wannan.
Tun daga shi sai da ya tafi ma tukunna wata guguwa tashi ta ƙara tasowa.
Ta sake tasowa, gaskiya ne.
To sai da a cikin wannan tafiya da ake, tunda kin ce waccan ga yanda aka yi aka fita, ke a cikin ƙasidun da ake zuwa yanzu akwai wanda kika rubuta?
Gaskiya ko da rubuta ma ban taɓa rerawa ba. Gaskiya kenan. Dan yawancin ƙasidar da nake rubutawa ake a bani.
To kamar guda nawa?
To wanda ni na rubuta guda ɗaya ne. Wanda ake rubuta ake bani kuma gaskiya suna da yawa.
To sai da masu kallon mu za su so su ji in za a neme ki majalisi ko kuma wani hidima da ta shafi harkar da ake ta yabon Manzon Allah, ya za a yi a same ki?
To duk da dai tambayar ni kaɗai kawa, amma gaskiya ni kaɗai bana fita majalisi. Tunda ni a ƙarƙashin ƙungiya nake.
Ƙwarai.
Dole idan har ni zan fita majalisi to ƙungiya ce za mu fita majalisi. To idan aka zo Zololo Junction aka tambayi Jaragamar Mata, duk sanda aka ba da gayyata in Allah ya yarda ina ciki.
Sai da Zololo Junction ɗin ita a wane gari take ko a ina take?
Ok, Zololo Junction yana Plateau State, Jos North. A nan Zololo Junction ka zo Bauchi Road, along Bauchi Road kana tambayar Zololo Junction insha Allahu za ka samu wajen.
Kuma ba wata hanya ta irin kafar yaɗa zumunta da sauransu?
Sada Gaskiya akwai. A Facebook muna da group wanda ya ƙunshi Ahlul Bait, jirgin tsira kenan. Sannan a WhatsApp duk da dai nambobi ne. Akwai number admin kamar haka 091 30 30 0661. To muna cikin group ɗin Jaragamar Mata Foundation.
To masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawar mu take kasancewa. Sai da a cikin wannan tafiyar menene ya fi faranta miki rai a ciki?
Gaskiya idan ka ce a cikin wannan tafiyar abin da ya fi faranta rai, ai ba abin da ya fi yabon Annabi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daɗi.
Eh, a cikin yabon Manzon Allah da kike yi, wani abu ne ya fi faranta miki wanda zai haka kawai zai sa ki ji daɗi, ki ji kamar ke kamar ba ke ba?
Idan na haɗu da ƴan uwa masoya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin taron majalisi, gaskiya idan ana yi ina jin daɗi kamar kar a tashi.
Ƙwarai, to wani abu ne ya fi baƙanta miki? Masu kallon mu ma za su so su ji wannan, su ma ai ƴan uwa ne kamar irin waccan tambayar da muka yi a baya.
Abin da ya fi baƙanta min rai shine idan aka je majalisi ba kayan sauti. Gaskiya ba na jin daɗi, ko kuma a ce za a je akan lokaci ya zo ba a samu an tafi akan lokacin da ya kamata a je ba.
Kenan shi ma yabon ya ɗan fi daɗi, ana ɗan raina yabon ana kuma jin ɗan. To sai da masu kallon mu har yanzu dai za su so su ji. A'a, wane irin shawara za ki ba ma mutanen da suke cikin wannan hadara ta yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda ma ba sa ciki ko kuma wanda suke sha'awar za su shigo cikinta?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wace shawara za ki ba su?
Gaskiya ka yi babban tambaya. Sabida kamar ni ɗin nan idan na ce zan ba mu wayanda suke cikin tafiyar nan shawara, sabida ni kusan in ce jiya jiya na shigo, kaga ƴar ƙaramin su kenan. To duk abin da zan ce sun riga sun riga ni gani. To ba abin da zan yi kira a kai sai dai in ce a yi haƙuri.
A ciki.
Kawai a yi haƙuri. Sabida idan na tuna da karatu, haƙuri shi ya kai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fadar Allah.
An dai ba da shawara.
To duk abin da aka ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Amma in kika ce ba shawara sai in ce miki mutumin da yake baya ciki ma zai iya ganin kana wani abu ya ce ma ai da kaza ka yi kuma za ki ga abun ya zama daidai.
Eh to akwai wannan.
Amma tun da kin ce haƙuri mun yarda mun ɗauke shi a shawara.
Na gode.
To kuna jin yadda tattaunawar mu take kasancewa daga bakin ita sai da kar ku manta ku je inda za ku searching channel ɗinmu a YouTube. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawa saboda idan mun sauke sababbin shirye-shiryenmu a kan YouTube channel ku je ku danna mana subscribe a Matasan Ma'aiki TV kana ku danna ƙararrawa saboda idan Mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu su ringa zuwa muku kai tsaye zuwa ga wayoyinku na. Duka duka dai ana muka kawo muku ƙarshen tattaunawa daga bakin Sayyada, amma kafin mu rufe shirin, kar ku manta ku je ku danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu, kana ku danna alamar ƙararrawa, saboda idan mun sauke sababbin shirye-shiryen mu su ringa zuwa muku kai tsaye. Kafin mu rufe shirin gaba ɗaya, za mu je inda za mu nishaɗantu daga wasu baituka kaɗan daga bakin Sayyada.